Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau innan Juma'a. Muna 6 ga watan Safar, hijira fa ya halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan Agusta, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firaminista, inda a wannan rana ta Juma'a ne Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci karɓar wata gudunmuwa daga hannun kamfanonin sufuri guda biyu da ke cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, kamfanin Rimbo da kuma STM, da suka yi abu a zo a gani na taimaka ma gwamnatin majalisar CNSP, musamman ma inda suka yi abu a zo a gani na ba da bos bos guda 16 domin gudanar da zirganiyar ɗalibai na wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wayannan sabbin motoci dagal da wayannan kamfanoni guda biyu na Rimbo da na STM da suka ba da abin a zo a gani ne. Wannan yasa Firayim Minista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya je da sunan shi da kuma sunan shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman, da dukkanin mambobin gwamnatin sa na ya ƙarfafa musu akan wannan ƙoƙari da suka yi na kishin kasa da kuma iya wuce. Bayan kammala karɓar wayannan motoci ne Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi tsokaci gaban manema labarai. Ga abin da yake cewa.
Wato alkawari ne wasu daga cikin 'yan kasuwarmu, musamman ma shugaban Rimbo da STM, suka ɗau alkawarin da za su kawo tallafi goyon bayansu a tafiyar da ake na al'amuran ƙasarmu, musamman ma na kokuwa mu kwaci kanmu. Na nuna musu ya cancanta a ce kada wasu baƙi su zo su riƙa abin da ya yi su da suke cikin ƙasa. Su masu hannu da shuni ya zamanto sun kawo wato goyon bayansu. To a shi ne suka ɗau alƙawarin za su kawo wannan manyan motoci guda 14. Shugaban ƙasa ya ɗau alƙawarin 'yan makaranta, musamman ma na jam'iyya, za a ba su guda bakwai. Saura kuma da suke ciki jihohi guda bakwai su ma za a kai musu a rarraba musu. To wannan kaɗan ne daga ciki yadda ya cancanta, tunda an ba mu umarnin tattara kuɗaɗen da za a saya wanda 'yan makarantarmu, musamman ma 'yan university, za su wadata, tunda su ne manyan gobe. To abin da ya sa muka zo nan yau da safe, kuma da sunan shugaban ƙasa muna musu godiya. Allah ya saka musu alkhairi, kuma ya zamanto wanda suke saura 'yan ƙasa masu hannu da shuni su ma kowa su tashi a zo a gina ƙasa ta mu ce na mu duka.
Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine kenan a yayin da yake jawabi bayan karɓar wayannan bos bos 16 da kamfanin STM da Rimbo suka taimaka ma wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma zuwa ga ɗalibai. Yabon gwani ya zama dole, da fatan Allah zai saka musu da alkhairi. Daga nashi waje, ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangaré, a wannan rana ta Juma'a ne ya gudanar da wata ganawa ta musamman da jakadan tarayyar Najeriya da ke cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar, wato Muhammad Sani Usman. Ya gana ne da minista musamman ma kan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Bayan ganawarsu, jakada Sani Usman ya yi wa manema labarai bayani kan babban makasudin da ya sa ya gana da minista. Ga abin da yake cewa.
Na zo ne in tattauna da mai gida minista na Foreign Affairs akan kasan an yi maganganu kwanakin nan. So a cikin bisa maganganun da aka yi, mu kuma ni na ga kaman in ba mu zo mun tattauna ba, abubuwan ba za su yi kyau ba. So tsakanin Najeriya da Nijar dai 'yan uwa ne, ba abin da kuma zai raba mu. So in an yi wani magana, in dai akwai yadda za a gyara, tilas ne kamata ya mu gyara. To abin da ya kawo ni kenan, kuma mun tattauna, muna neman yadda za a gyara abubuwa. Saboda dangantakan da ke tsakanin Najeriya da Nijar ai ba tun yau ba ne, dukkanmu nan an haife mu a cikin wannan dangantakar ne. So kuma 'ya'yanmu ma za su zo da Najeriya da Nijar, kowane gwamnati zai wuce, amma Najeriya ba za ta wuce ba, Nijar ma ba za ta wuce ba. So a bisa haka ne na ce in zo mu tattauna mu ga inda za a gyara, kuma insha Allah kwanan nan kuwa za a gyara.
A A safiyar innan ne gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Birgediya Asuman Abda Haruna, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka kasance a wato garin Saga. Wannan kuma domin kaddamar da shirin nan na taimaka ma gunduma ta huɗu da ta biyar, musamman ma akan wato takin zamani ko kuma angre da gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Birgediya Janar Tchiani Abdulrahman ta ɗauki alkawarin ganin cewa za ta dafa ma manoma na wannan kasa ta ta Nijar. Wannan taki na zamani da aka so mu sayar da shi a cikin farashi mai rahusa, akan sayar da buhun shi ɗaya ne jika 5 maimakon jika 28 da idan mutum zai sai wato zai saye shi a kasuwa. Akan haka ne bayan kaddamar da wannan shirin, gwamna Janar Birgediya Asuman Abda Haruna ya yi tsokaci gaban manema labarai. Ga abin da gwamna ke cewa.
Abun da kawo mu nan ga Saga, gwamnati ta kawo ma al'umma taimako, abun da aka ce ma engrais ton 200 na arrondissement communal Niamey 4 da huɗu da biyat, saboda su ne kenan bakin isa. Wanga engrais da an ka kawo ton 200, kaka aka saida shi, shine aka ce saidawa da alhoma. Kaman ka kawo jika 5 a baka engrais saku da ke tashi jika 32. To ga taimakon da gwamnati yake na yana kawo bisa kan ton kinga da an ka kawo 200. Amma kuma bayan wannan ba saku guda kaɗai mutum ga isa ba, sai ya samu hanya ya sai har saku huɗu. To kun gani ko? To yanzu kenan inda ka kawo jika 20 ana baka engrais da zai tashi kamar jika 100. To ga ƙoƙarin da gwamnati ya kawo mana yau. Kuma na biyu, kaman an ka kawo kuma ton na engrais 40, an ka ce wanda ba su da ƙarhi a diba fi sabilillahi a ba su suma saboda su tashi aiki cikin gonakinsu. To wannan ton 40 kuma ana rarrabawa duka cikin arrondissement communal, kowane samu nashi. To don kaga abun da ka muna son maza maza daga bakin yanzu agriculture fara rabawa duk wanda ka kawo kuɗin shi, dan jika shi 5 a bashi buhun shi, ko ya kawo jika 20 a bashi saƙon su huɗu ya taya ta aiki. Wanda bai da komi kuma a bashi ya ta yi fi sabila ta yi aiki. Kun gane ko?
To ko dai su ma daga nasu waje waɗanda suka ribanci wannan shirin sun bayyana gamsuwarsu da farin cikinsu da fata alkhairi zuwa ga magabata na wannan kasa ta mu ta Nijar akan yadda suke faɗi ka tashin ganin cewa manoma sun gudanar da aikin noman su cikin tsanaki. Wannan baiwar Allah ta yi magana da sunan ilahirin waɗanda suka ribanci wannan shirin, ga abin da take cewa.
Mun ji daɗi wanga taimakon, ba so guda ba ake kamuna shi. Wannan jiko na uku ne a cikin commune 4, kuma yana taimakon producteur ƙwarai. Lalle manoma suna jin daɗin wannan taimakon da ake musu, saboda abin da zaka sai a lisafta jika 28 huɗu, kun san da in dai su hudda shi ne ba sa iya saye ba, sai dai su sa haka nan a yi tarmaha mara buka abin da an ka samu wannan shi sai a ce abin da Allah ya kawo. Amma yanzu ga wannan taimakon da gwamnati take yi, gaskiya an kawo sauƙi ƙwarai sosai yadda mai gari ya gai. Gaskiya muna maraba da wannan. Kenan yana maka in shinkafa kake yi da wani ko salati ko wata tomati da jardin ɗinka yana yi, in shinkafa kake yi da hatsinka yana yi, kuma zai isa insha Allah.